Allah shi gafarta malam, mai hukuncin turare ne ko kuma wani abin shafawa mai kanshi ga mai azumi? Ai wannan mun yi bayani tun baya cewa dukkan wani dangin abin shafawa baya karya azumi, ko turare ko man shafawa mai kanshi ko maganin ciwon ido ko maganin mura da zaka daga a hanci, duk wannan ba sa karya azumi. Don haka azumin mutum yana nan lafiya. Tambayar sa ta biyu yake cewa na taɓa jin karatunka a gidan rediyon Najeriya na Kaduna, sai na ga a cikin karatun kana cewa dukkan wanda ya yi sallah kafaɗarsa tana buɗe to baya da sallah. To abin tambaya a nan gurin, yanzu sai mun rama sallolinmu na baya? Wannan cewa duk wanda ya sallah laisa ala atiqaihi shay'un, hadisi ne cikin Bukhari, annabi ya ce dukkan wanda ya sallah ba wani abu akan kafadunsa guda biyu baya da sallah. To amma idan mutum bai san hukuncin ba sai daga yau yake sallolin sanada ba a cewa, sallolin sanada ba a cewa ya rama, saboda hadisin musi'i salati, mutumin da ya zo cikin masallaci ya sallah, annabi ce je kai sallah ba kai sallah ba, ya je ya sake har aka yi haka su uku. Karshe cewa annabi ban iya wata sallah ba, koya mu. Sai annabi ya koya masa sallah. Da ya koya masa sai ce wa fa'al zalika fi salatika kulliha, haka zaka yi a duk sallolinka, yana nufin nan gaba. Amma ba ji annabi ya ce rama ta jiya da ta shekaran jiya da ta waccan ba, tare da cewa gashi a gaban sa ya ce sallar ba ta yi ba, amma bai ce kuma ya rama na baya ba. Shi yasa abin da kake na kuskure a cikin sallah a sallolinka da suka shafi baya, in ka ji labari yanzu kawai sai ka kudura niyyar gyara, na da kuma ya riga ya wuce, ana sa ran Allah shi ya fi maka. Wai shin gaskiya ne cewa ba a yin addu'a da ayar alqur'ani a cikin sallah? Abin da yake cikin sujuda, sai ce ita shi ruku'i abin da za ku yi ku girmama Ubangiji a ciki, ita kuma sujada abin da za ku yi ku nace wajen addu'a, fa kaminu an yustajaba lakum, ya dace a ansa muku addu'a ko idan kun yi ta cikin sujuda. Kaga maganar mutum ta kara tabbata nan cikin hadisi. To dan saboda haka ba a karatun Qur'ani a cikin ruku'i ko a cikin sujada, sai dai akwai waɗansu addu'o'i wanda yake lafuzan su ya dace da ayoyin Alqur'ani. To wannan idan mutum yayi su, ai yayi su ne da niyyar addu'a, ba yayi su ba ne da niyyar tilawatul Qur'an, ba yayi su ba ne da niyyar qira'atul Qur'an. Misali mutum ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, aya ce ta Alqur'ani. Amma lokacin da ka karanta anta tanwi biha addu'a, la tanwi biha tilawa. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Abinda kai niyya a lokacin shine addu'a ba qira'a ba, dan haka a lokacin ba za a ce ka karanta Qur'ani cikin sallah ba, addu'a kai. Wannan ya rubuto da larabci yake cewa muna wa juna barka da Ramadan, Allah shi karɓa ayyukan mu gaba ɗaya. Baya da haka ya ce akwai waɗansu daga cikin matasa da zaka samu bai yarda da addinin mahaifinsa ba, yana ganin mahaifinsa dan bid'a ne ko ma kafiri ne, baya sallah bayansa. To amma idan ya mutu ya halatta ya ci gadonsa? In dai har ya yarda kafiri ne to haramun ne ya ci gadonsa. Kaga wani sabon aiki ke. Saboda galibi matasan da suke so a yi zafi sai an ce yan bid'a kafirai ne, kuma zaka samu suna tare da iyayensu suna bid'a, kuma in sun mutu su ci gadon su. To ka kuma la tawarusa baina al-kafir wal mu'min, ba sun gado tsakanin musulmi da kafiri. Wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilal salati rifqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fafham falaysa ash-shakku kal yaqini. Ai abin da ke hana cin gado kenan, rifqun bauta, wa qatlun ko kisa, wa ikhtilafu dini ko sabawar addini. Kai kana musulmi shi yana kafiri, ba gado kenan. Fafham falaysa ash-shakku kal yaqini. Saboda haka kalmar kafirci tana da nauyi, mutum ya sai ya duba ya dubo ya samu kwakwaran dalili kafin ya yi amfani da ita. Wannan yake cewa wai yarinya ce aka bayar da sadakin aurenta, kuma daga baya aha wai yana maganar kan cewa sadakin da aka ce an yi na Annabi Musa alaihi salam da ya je birnin Madina, baban yarinyar ya ce da shi ya yi noma shekara 8 ko 10. Yace to kuma abin da ya yi kiwo kai ala an tajira ne aiki da ya ce ya yi masa, kila noma ne kila kiwo ne, domin al'ijar ya shiga cikin kowanne, amma tunda dabbobi gare su shine sai muka fahimci kiwo din. A wato yayi aiki na shekara 8 ko 10 bisa ga cewa shine sadakin wannan yarinya. Yace to shi a fahimta su tunda an ce sadaki hakkin ya mace ne, yanzu kuma noman nan da za a yi babanta aka yi wa, kenan ba a ba ta sadakin ta ita abin da ke. To abin da za mu ce shine Sadaki hakkin ƴa mace ne, mallakar ta ne ko? Mun yadda da wannan, mun sallama. Idan mahaifi ya ɗauki wani abin mallakar ɗansa ya ci ya yi amfani da shi, ya halatta ko bai halatta ba? Shi kenan. Ne musulmi ya halatta ya aiki a gina coci da shi? Bai halatta ba, domin ya yi ta'awun alal ismi wal udwan. Idan kana musulmi ba gina ba, ballantana kai ne injiniya ko kai ne birkila ko kai ne kafinta ko kai ne mai lantarki, dukkan waɗannan ba su halatta ba. Dan Allah ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Kuma dangane da wancan magana ta ɗazu dai, idan ka lura wancan shar'u man qablana ne, ta iya yiwa su a kuma ba batun dabbobi ne su duka za su sha nonon gaba ɗaya, tana da wani abu.